Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, a wani lokaci ma har ya tsakuro masu kallon dambe. A wannan rana muna tare da ƙungiyar damben jihar Nasarawa, wato Maraban Nyanya, Idris Ɓamɓarewa, kuma zai gaya mana irin gagarumin wasannin da ya haɗa a wannan sati a ranar Ladi, wanda za a yi ajo na wato Labaran Ɗan Kwamba, wato sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa a nan Maraban Nyanya. Idris Ɓamɓarewa, barkanka da shigowa wannan fili.
Barka da Aliyu Muhammad.
To, ya al'amura?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka saba, duk sati za mu fito mu gaya muku wasa da za mu yi. A wannan sati mun ɗauko muku shahararren babban wasa wanda ba a taɓa yin irin shi ba. Za a yi wasa ne, manya-manyan wasanni kamar guda 10 na manyan 'yan dambe, kuma za a yi na matasa kamar dambe 30 ko 20 haka, masha Allahu. Wanda mun shirya 'yan wasa daga gefen kudu, gefen gurmaɗa, wanda kuma dukkan su mun ɗauki list ɗinsu, mun ɗauki abin nan saboda yawan su, don a yi wasan ɗaya bayan ɗaya don a inganta 'yan kallo. A wasa na farko wanda za a yi shine za a maimaita damben nan da 'yan kallo suke so su gaya za a kasance. Inda ɗan Aliyu na ɗan Shago ya je gida ya ce shi babu wani ɗan da yake jin haushin shi yanzu kamar Autan na Aisha, yana son a kara maimaita wannan damben a tsakanin shi da shi da Autan na Aisha. Sannan akwai dambe tsakanin Bahagon Autan Mamman da shi da Shagon Bahagon Ali Kansila. A damben ɗan Aliyu da Autan na Aisha, damben ₦1,100, ₦100,000 ne shi ma za a yi. Sannan akwai damben ₦100,000 tsakanin Bahagon Autan Mamman da shi da Shagon Bahagon Ali Kansila. Sannan akwai dambe da za a yi tsakanin Rabe Shagon Ebola da shi da Bahagon 'Yan Sanda. Shi ma wannan dambe ne na ajo wanda za a yi na Labaran Ɗan Gwamba. Akwai wasanni kala-kala wanda za a yi nan gidan. Sannan akwai dambe tsakanin Tula da Auta 'Yar Biyar. Akwai dambe tsakanin Ilele da shi da ɗan Yalon Tula. Akwai shahararren dambe daga nan Garkuwan Dunan bata jemu ba shi da Garkuwan Kurma. Akwai wasanni kala-kala wanda za a yi a wannan gida in Allah ya kai mu wannan Lahadi, ajon Labaran Ɗan Gwamba, wannan mawaƙin dambe wanda kowa ya san shi a duniyan waƙa. Saboda haka mun shirya wannan biki ne na musamman don a yi wasannin da zai burge 'yan kallo kuma ya inganta su.
Idris Ɓamɓarewa, wannan wasanni da ka haɗa na ajan wato shi sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa, Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, wasa ne wanda bayan wannan wasa da ka haɗa akwai wasanni da ka haɗa da aka haɗa ne na kasuwa, ko kuma dai iya wannan wasan za a yi a tashi?
A'a, wasanni za a yi wasannin kasuwa. Ka san mu ba mu hura wasan ma damban competition sai kamar irin 12 da wani abu, saboda akai kusan ƙarfe 1 ana yi zuwa 1:30, saboda wasanni ne wanda za a yi shi suna da yawa. So ana farawa da wuri, tun daga misalin 9 zuwa 10 an fara wasa har zuwa wannan lokaci. Ai kai dai kana kallon irin wasannin da ake yi. To wannan satin ya fi kowane sati, saboda 'yan damban zuwa kawai suke ta yi, saboda azumi ya riga ya zo, kowa yana ƙoƙari ya samu abin da zai samu.
Duniya za ta ce ka yi wa shi Labaran Ɗan Kwamba ajo duka ba daɗewa, kuma ga shi ka ƙarasa masa wani ajo. Masu sauraro da kallo su ji me ya sa ka shirya masa wannan ajo.
Abin da ya sa na shirya mai wannan ajo, saboda azumi ya riga ya gabato, ya kamata in kana tare da makaɗinka ka tallafa mai. Kuma a dokan tsarin dan harkan dambe, babu wanda ya kamata ma mu taimakawa a wannan harka kamar makaɗa da 'yan dambe. Saboda menene? Shi makaɗi, kamar mu da muke nan ma misali yanke Abuja, wata rana a samu, wata rana ba a samu ba. Kaga damben mu ya zama to daga Asabar sai Lahadi. To ajon nan shine wanda zai dan rage musu raɗaɗi da abin da an samu, su dan rage damuwarsu. Sannan ga yanayin abubuwa sun yi tsada, kayan kiɗa sun yi tsada, abinci ya yi tsada, kuma ka san su makaɗa mutane ne masu iyalai da yawa. To mutum dai ya zama to yana dan samun abin da zai dan rage dan masalolin shi. Ba a cewa ai abin da kamishi na ya kaurace mai daga duk masalolin shi, a'a, zai ragewa zai yi. Kuma ina ganin wannan ajon shine wanda ya kamata ka yi ma mutum ya san ya samu, saboda ɗan abin da zai samu wurin yan kallo, wannan ya bashi kaza, wannan ya bashi kaza, duk ka ba za su taru ba. Amma ka na ajon nan za a dunkula su ne rana ɗaya a bashi, sai ya fi ganin darajar su. Sannan ni duk makaɗin da yake zama gidana, idan ba a manta ba, duk makaɗin da ke zama ne a shekara sau uku nake mai ajo. Saboda menene? Idan ka zo farko ka ɗan tafi wata 2, wata 3, zan maka ajo. Ka zo wata 5, wata 6, zan maka ajo. Ka zo an fara da ka tafi wata 9, Wata 10 zan maka ajo, kaga ya rage saura wata 1 kenan ka tafi. To zan maka wannan saboda menene? Da ya zama to cewa ana rage maka raɗaɗi, saboda ita rayuwa sai da tallafawa. To
Masu kallon mu da sauraron mu dai, muna tare da Idris Ɓamɓarewa, wato mai gidan dambe a Maraban Nyanya, jihar Nasarawa. Kamar yadda kuke jin mu, muna tattauna da shi akan wannan shirye-shiryen manyan ajo da yake yi wa 'yan dambe da makaɗa. Idris Ɓamɓarewa, an ga a baya wannan sati wanda ya wuce ka shirya wa wato kamar mu ce su Inda da shi da Shagon Mada, wanda ka shirya musu wannan shahararren ajo, wanda su kuma aka yi aka sallame su, wanda ana sa ran cewa za su bar dambe daga wannan ajo. Ya batun barin damben nasu, abin ya zama wannan ko kuma dai ya abin yake?
To alhamdulillahi, Shagon Mada da muka mai ajo, mun yi waya da shi Aminu Dan Auta, ƙungiyar Katsina kenan. Ya ce dama ya neman mai aiki a jihar Katsina, an neman mai aiki irin ta mai ake cewa?
Karota.
Karota. To ƙungiyar Katsina sai ta kira ni ta ce to idan na yi da Allah in tura shi Katsina, kuma mun sa shi a mota da abin da ya sawaka mun bashi ya tafi Katsina. Kuma in Allah da shi ƙungiyar Katsina zai neman mai wannan aiki, saboda idan mutum ya bar dambe bai da aikin yi, dole ya dawo damben, saboda a hanyar da ka sani idan ta ɓace maka akwai matsala, tunda babu yadda za ka yi. Saboda haka shi kuma inda an kira ne an ce min shi ma ya je gida. To kaga wannan abin farin ciki ne wanda ba za mu iya cewa lallai sun bar wannan damben ba ko ba su bari ba. To mutum fa bai barin sana'a ya samu wani abin yi. Kuma abin da suka samu ɗin nan mai yiwuwa su yi dabara da shi. Kasan shi kuɗi komai yawan su, idan ka same su in baka san yadda za ka yi ka tattala su ba, ba za su ma amfane ka ba. To amma in ka samu kaɗan masu albarka, ka san yadda za ka yi ka tattala su, alhamdulillah ina ganin za ka iya sanin me ya kamata kai ka taimaki kanka. A kamar shi Shagon Mada, a jiya ma mun yi waya da shi ƙungiyar Katsina, ya ce in Allah yadda ya riga ya iso, kuma za su neman mishi wannan aiki din, tunda shi dan jihar Katsina ne, kuma za su yi abin da za su tallafa mishi wanda ba zai taɓa mantawa da su ba. A wanda in masha Allahu shi Shagon Mada ya samu aiki yanzu na karota a jihar Katsina. Kuma alhamdulillah mun ji daɗi da abin da ƙungiyar Katsina ta yi, mun ƙara yaba mata, mun jinjina mata, kuma muna son duk waɗansu ƙungiyoyi su kwatanta da irin wayannan abubuwan. Tsofaffi 'yan damben nan a dinga jawo su ana tallafa musu. Kaga kamar Kunnari, har Allah ya ɗauki rayuwar shi, shi ma yana aikin karota a jihar Kano. Ya samu aiki a jihar Kano, yana yi, yana yi, yana yi, kuma ya sirar da mutuncin shi, har ma yana tallafawa ma wayansu, kuma har ya samu babban matsayi ma kafin Allah ya ɗauki rayuwar shi. Saboda haka muna farin ciki da duk wani ƙungiya da zai tallafa wa ɗan dambe daga ko ina yake a Najeriya.
To me fatan ka a ƙarshe?
A fata na a ƙarshe shine ina fatan Allah ya sa a yi wannan ajo na Labaran lafiya, a tashi lafiya. Kuma 'yan wasa da suka zo wannan gida, muna so Allah ya sa su yi wasa lafiya su koma gidajensu lafiya.
To madalla ma Ɓamɓarewa, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu.